Abubuwan da muke tafa da su ga kanin labarai.
Babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce an ƙaddamar da bincike bayan zargin da aka yi wa wasu ma'aikatan hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai taimakawa Falasɗina su 12 kan cewa suna da hannu a harin da Hamas ta kai a Isra'ila. Yayin da masu shiga tsakani don ganin an sasanta rikicin Isra'ilan da Hamas a Amurka ke cewa suna samun ci gaba a yunkurin da ake yi na ganin Isra'ilan ta dakatar da buɗe wuta a kan Gaza. Al'ummar ƙasar Finland sun gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a yau Lahadi. Mukamin da muhimmancinsa ya ƙara fitowa idon jama'a yayin da ake samun tada jijiyar wuya da makwabciyarta ta Rasha tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za ku ji cewa ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar sun fice daga ƙungiyar ECOWAS.
Ba fa mamaki ɗan Nijar idan ya tashi zuwa Najeriya sai ya zo birnin Yamai ya ɗauki visa sannan ya samu shiga.
Daga nan za mu kawo muku shirin dandalin 'yan jarida da Muhammad Bashir Ladan zai gabatar, inda shirin ya tattauna akan wasu matsalolin 'yan jarida a ƙasar Kamaru. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa cikin wata sanarwa a yau Lahadi cewa an ƙaddamar da bincike bayan zargin da aka yi wa wasu ma'aikatan hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai taimakawa Falasɗinawa su 12 kan cewa suna da hannu a harin da Hamas ta kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. A cewar Guterres, tuni kwamishinan hukumar ta UNRWA Philippe Lazzarini ya dakatar da mutum tara daga aiki. An kuma tabbatar da mutum ɗaya daga cikin mutanen ya mutu, sannan ana kan binciken wasu mutane biyu, a cewar Guterres. Tuni dai Amurka, Australia, Canada, Burtaniya, Italiya da Finland da ke ba hukumar ta UNRWA tallafi suka dakatar da taimakon da suke bayarwa. Stephane Dujarric shine kakakin Guterres.
At the same time, our humanitarian work needs to
Ya ce duk da haka akwai buƙatar ayyukanmu da muke gudanarwa na jin kai su ci gaba, saboda rayukan mutane sun dogara ne a kansu. Guterres ya kara da cewa duk wanda aka samu da laifi a lamarin lallai zai fuskanci hukunci, ciki har da yiwuwar gurfana a gaban kuliya. To a gefe guda kuma, masu shiga tsakani don ganin an sasanta rikicin Isra'ila da Hamas a Amurka na samun ci gaba yunkurin da suke yi na ganin Isra'ila ta dakatar da buɗe wuta a kan Gaza na tsawon watanni 2, inda ita kuma Hamas za ta sako ragowar mutum 100 da ta kama a ranar 7 ga watan Oktoba a Isra'ila. Kamfanin dillancin labarai na AP ya ce wasu manyan jami'an gwamnati da suka nemi a saka sunayensu ne suka bayyana hakan. Yarjejeniyar, wacce har yanzu ba a kammala kullata ba, za ta gudana a matakai biyu. A mataki na farko, za a dakatar da yaƙin don Hamas ta saki ragowar mata da dattawa da waɗanda suka ji rauni. A mataki na biyu kuma, Isra'ila da Hamas za su zauna cikin kwanaki 30 na farko da aka dakatar da buɗe wutan don a tattauna yadda za a saki sojojin Isra'ila da fararen hula maza. Hukumar tsaron Ukraine ta SBU ta ce wasu ma'aikatan kamfanin kera makaman ƙasar sun haɗa kai da wasu jami'ai wajen wawure kusan dala miliyan 40 da aka ware don kera makaman da za a yaƙi Rasha. Hukumar ta ce ana tuhumar mutum biyar kuma an tsare mutum guda daga cikinsu yayin da yake ƙoƙarin tserewa daga ƙasar. Akwai yiwuwar dukkan mutanen biyar su fuskanci hukuncin zaman gidan yari har tsawon shekaru 12 idan har aka same su da laifi. Babban mai shigar da kara a Ukraine ya ce tuni an ƙwace kuɗaɗen kuma za a mai da su cikin kasafin kuɗin tsaro da aka ware. A gefe guda kuma, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa cikin rahoton da take fitarwa a kullum, inda ta ce hare-haren da ake kaiwa kan ofisoshin ɗaukan dakarun Rasha a aiki ya ninku cikin watanni 6 da suka gabata. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa Mahmud zai sake dawo mana da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu. Wasu rahotanni na nuni da cewa ƙasashen Burkina Faso da Mali da jamhuriyar Nijar sun bayar da sanarwar ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Dangane da wannan batu na tuntuɓi wakilinmu da ke Yamai, Sulamu Barma, inda ya fara da mun ƙarin bayani kan sanarwar ficewar da ƙasashen uku suka fitar.
A ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger Sun ba da sanarwar ficewa daga sahun ƙasashe mambobin ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS ta hanyar wata sanarwar da aka bayar a kafar talabijin mallakar gwamnatin Nijar a ƙarfe 2 na rana, wato tashar RTN. Kakakin majalisar soja ta CNSP, Kanal Abdulrahman Amadu, shine bayar da wannan sanarwa ta haɗin gwiwar ƙasashen uku a ɗazu-ɗazu.
To ko menene dalilin ficewar waɗannan ƙasashe?
To a yadda sanarwar ta bayyana, waɗannan ƙasashe sun kwatanta kamar rashin gamsuwa da yadda ita ƙungiyar ta sai da yawo a halin yanzu ta kaucewa ainihin turba da kuma manufofin da aka kafa ta. Sun ce ainihin ita ƙungiya ce da aka yi domin taimakawa juna a tsakanin ƙasashe, kuma sai la'akari da cewa halin da aka shiga na matsalolin tsaro sakamakon aika-aikar 'yan ta'adda da ake fuskanta a ƙasashen nan uku, Burkina, Mali da Jamhuriyar Niger, to ƙungiyar ba ta yi wani kataɓus ba, ba ta taimaka musu ko misƙalar zarratin ba. To kuma ba idan haka ƙungiyar ta shiga wani take-take a daidai lokacin da su waɗannan ƙasashe suka yunkura suke ƙoƙarin fitar da kansu daga wannan mawuyacin hali da suka tsinci kansu. Ma'ana sabon yanayin siyasar da aka shiga kenan a waɗannan ƙasashe na ƙoƙarin kuɓutar da kansu ko 'yantar da su kansu daga hannun turawan mulkin mallaka.
To kowane irin tasiri ficewar waɗannan ƙasashe zai yi da ƙungiyar ta ECOWAS?
To gaskiya tasiri za a iya fuskantar matsaloli da dama a yayin da wataƙila su waɗannan ƙasashe, kasan dama Mali, Burkina da Nijar sun kafa ƙungiyar haɗin gwiwa tasu ta ƙasashen Alliance des Etats du Sahel, AES a taƙaice. Wato ƙungiya ce mai ƙoƙarin haɗa kan waɗannan ƙasashe uku waɗanda kusan idan aka lura a matsalolin su guda ne. Saboda haka ba mamaki yanzu hankulan gwamnatocin waɗannan ƙasashe da ke dukkansu na soja ne za su karkata wajen ƙoƙarin shimfiɗa manufofin ita wannan sabuwar ƙungiya ta AES, wanda kuma iya tunaninsu akwai abubuwa da dama da suka tsara wanda suke ganin mafita ce da za ta ba su damar gudanar da lamura fiye da yadda abin yake a can baya. To amma wajen talakawa kuma za a iya fuskantar wataƙila a cikas na kai da kawo idan aka yi la'akari da cewa ita ƙungiyar sai yawo ƙungiya ce da aka kafa domin baiwa al'ummomin ƙasashe 15 mambobinta damar zirga-zirga kai da kawo a daukacin waɗannan ƙasashe ba tare da fuskantar wata matsala ba. Domin a kwanakin baya ma lokacin da ake jita-jitar cewar akwai yiwuwar waɗannan ƙasashe su fice daga sai da yawo, wasu na kwatanta cewar idan aka yi haka ba fa mamaki ɗan Nijar idan ya tashi zuwa Najeriya sai ya zo birnin Yamai ya ɗauki visa sannan ya samu shiga. To kaga idan aka yi la'akari da yanayin da ake ciki na zamantakewa da ɗan'uwantaka da dukkan wasu abubuwa da ke tsakanin al'ummomin waɗannan ƙasashe, Niger da Najeriya, Niger da Burkina ko kuma Burkina da Togo, Burkina da Benin, Mali da Cote d'Ivoire da sauran ƙasashen sai da yawo, idan an ce wato al'ummomin ƙasashen nan sai sun yi visa, to gaskiya za a iya fuskantar tarin matsaloli, za a iya fuskantar cikas.
Wakilinmu Sule Mumuni Barma kenan a hirar da ne da shi. Yanzu kuma ga Mahmud ya dawo mana da ƙarashin labaran duniyar.
Al'ummar ƙasar Finland sun gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a yau Lahadi, mukamin da mahimmancinsa ya ƙara fitowa idon jama'a yayin da ake samun tada jijiyar wuya da makwabciyarta ta Rasha tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine. Ko da ke kujerar ta shugaban ƙasa ta je kana yi ka ne, shugaban gwamnati wanda shi ke matsayin kwamandan dakarun Finland ne yake ba da umarni a ayyukan da suka shafi hulɗa da ƙasashen waje tare da haɗin gwiwar gwamnati, abin da ke nufin babban ƙalubalen da ke gaban wanda zai lashe wannan zaɓe shine yadda ake samun sauyin tsarin taswirar yankin nahiyar Turai. Manyan 'yan takara biyu da ke gaba-gaba a wannan zaɓe sun hada da tsohon Prime Minister Alexander Stubb mai ra'ayin mazan jiya da kuma tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Pekka Haavisto wanda ke takara a matsayin independent.
Zalika akwai ɗan takara Jusi Halawu, wanda ƙwararru suka ce zai iya kaiwa zagaye na biyu. Iran ta faɗa yau Lahadi cewa ta yi nasarar harba tauraron ɗan adam guda uku zuwa sararin samaniya, a wani sabon mataki da ƙasashen yammaci ke cewa zai iya ƙarfafa aikinta na ƙera makami mai linzami nau'in ballistic. Kamfanin dillancin labaran Iran na IRNA ya ce shirin har ila yau ya yi nasara wajen gwajin makaman roka na Simorgh, wanda ƙasar ta sha harbawa yana faɗowa. Wasu hotunan bidiyo da kafar talabijin ɗin Iran ta fitar sun nuna yadda aka gudanar da harba tauraron na ɗan adam cikin dare. Wani bincike da kamfanin dillancin labaran AP ya gudanar ya nuna cewa shirin harba tauraron ɗan adam ɗin ya gudana ne a wani wuri da ake kira Imam Khomeini Spaceport da ke lardin da ake kira Semnan a ƙasar ta Iran.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida, ɗan uwa na ɗan jarida, ba gudu ba ja da baya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan shiri namu mai tarin albarka mai takin Dandalin 'yan Jarida, wadda ni Muhammad Bashir Ladan nake gabatar muku daga sashen Hausa na Muryar Amurka. A yau muna nan da manyan baƙi waɗanda su ma 'yan jarida ne kamar yadda na faɗa muku, za mu kuma tattauna da su akan maudu'i daban-daban. Muna tare da Malam Zakari Sadu. Malam Zakari Sadu, Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Muhammad Bashir Ladan, muna maka fatan alheri kuma na gode maka da ainihin goron gayyata domin tattauna dangane da wannan maudu'i na matsalolin 'yan jarida a ƙasar Kamaru da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, insha Allah.
Wakilin DW, wato Deutsche Welle, a nan ƙasar Kamarun in tare da mu kuma Hadizatu Isa. Malama Hadizatu Isa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Bashir Ladan, barkamu da wannan lokaci.
Hakan ne, waɗanda ba su sani ba kusan cewa Hadizatu Isa 'yar jarida ce a tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Kamar yadda kuka gani, muna tare da su Zakari Sado, za mu tattauna ne ka wato kan musamman matsaloli da 'yan jarida suke fuskanta a ƙasar Kamaru. Za mu raɓe ne da ƙarƙashin wato wannan babban matsala da aka samu, kisan abokin aiki wato ɗan jarida Martinez Zogo, yau kusan shekara guda kenan, inda wanda ake zargin cewa su ne suke da hannu cikin wannan abun da aka yi shi zama kuma a somin mako aka samu labarin a wani takarda ya fito inda aka umurci shugaban gidan fursunan da suke gidan yarin da suke akan ya sake su. Daga baya kuma aga wasu wato wasiƙun biyu kuma sun fito inda suka ƙaryata wancan. To koya abin ya kasance?
Eh to, Malam Bashir Ladan, waɗannan wasiƙu uku ko?
Uku kenan.
Sun fito ne akan sa'o'i 24.
Haka ne.
Bayan farko wanda ya nuna cewa kamata ya ce an sake Jean Pierre Belinga da Masin Iko Iko, saboda Justin Danwe, ɗaya daga cikin wanda yake da hannu cikin wani al'amari wanda ake zargi, ya wanke su.
Haka ne.
To sai daga baya kuma sai aka samu labarin cewa a'a, shi wanda ya fitar da wannan takardan ya zo ya karyata cewa wannan farkon takardar na bugi ne, kamata a ce an dakatar da wannan takardar, Champion Bilinga da masu ne ko su ci gaba da zama a gidan yari. Wani abin ya tada hankulan jama'a kuma ya jefa mu 'yan jarida musamman cikin rudani, saboda mun kasa gane kanmu a wannan ƙasa ta ƙasar Kamaru. Duk da cewa dai ƙasar Kamaru ƙasa ce wacce take alfahari da ainihin wato 'yancin 'yan jarida, amma abu ne wadda muka sani cewa 'yancin 'yan jarida har ila yau na cikin aljihun shugaban ƙasa Paul Biya da ainihin wato makusantansa. Za ga cewa abu ne
Wato muƙarrabansa suna ɗan buge-bugen kai
tsakanin su, wanda kowa da ɓangaren sa.
Haka.
Wannan na buƙata a sake mamu Belinga, wannan kuma na buƙatar a'a, ya zauna a gidan kaso. Har ya yau, Mamu Bashir Ladan, a shimfiɗa da kai ka ce zargi.
Haka ne.
Har yanzu zargi yake yi.
Haka ne.
Bayan shekara guda.
Shekara guda.
Ba san wanda ya kashe Martinez Zogo ba. Martinez Zogo da kansa ya tashi inda aka kashe shi, ya je haka gano gawarsa inda waƙa gano ba, to da kansa ya tashi kenan.
Abu ne wanda ya muka kasa gane abin da
A lokacin da aka yi wannan kisa, ka san akwai wato 'yan bincike da yawa da suka bayyano cewa ai wannan kisan an yi shi ne cikin wani kwatashi da shi Jean Pierre Amougou Belinga yake da shi. Sannan aka je aka yadda gawan kuma a can wato wannan ƙauyen Yawunde.
Haka bincike nuna mana. Kuma yadda aka gano gawarsa, yadda aka kashe shi, kisan ginin da aka yi masa ya tada hankulan jama'a sosai. Lamarin da ya kai ga ainihin wasu sarakuna na ainihin yankin Leki wanda suka fito a wani lokacin in suka yi kira ga shugaban ƙasar Kamaru cewa ya yi maza maza a yi bincike domin sanin wanda ya kashe shi.